Ni ɗin nan an taɓa yi min barazanar kisa a wannan shafi, wanda har ta kai ga an zo gidanmu ko an sa ko an biya a kashe ni. To ni wanda aka turo na san su, tunda kana siyasa idan 'yan daba ne ka san su, ko me yawanci sun san ka, ka san su. Suka zo tun 12n dare, sallama a gidanmu, na fito, suka ce ga abin da aka aiko su su yi mun da makamansu a hannu.
To masu kallon Freedom Radio Najeriya, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da haɗuwa a wannan tattaunawa ta wannan makon, inda muke kawo muku hira da fitattun masu amfani da kafar sada zumunta na Facebook. Kuma a wannan makon ma mun karɓi baƙuncin ɗaya daga cikin taurari, za mu ce ko mu ce jarumai da tauraruwa suke haskawa a wannan kafar sada zumunta. Amma kar in cika ku da surutu, bari ku ji shin wane baƙo ne muke tare da shi, ku gan shi kuma ku ji daga bakinsa. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum, sunana Honorable Sagir Tarda Ungogo, wanda aka fi sani da Sagir Hudu Abdullahi.
Na'am. To Malam Sagir, za mu fara da jin tarihinka a taƙaice, ya aka soma?
An haife ni a 1988 garin Tarda, da a nan na yi firamare. Daga nan na tafi na yi jiniya, akwai makaranta tana nan a cikin mazaɓar, wanda daga nan na tafi zuwa ƙaramar hukumar Gabasawa GSS Zakirai, inda na yi karatun kammala secondary school nawa, wanda daga nan kuma na tafi makarantar horar da malamai wadda aka fi sani da Sa'adatu Rimi College of Education, wanda a nan na samu certificate ɗina na NCE, wanda daga nan kuma muka shiga gwagwarmayar rayuwa har zuwa kawo wannan lokaci.
To da ya aka soma ita kafar sada zumunta ta Facebook?
To, ita kafar sada zumunta ta Facebook, kowa idan ya tashi zai yi ko zai fara, yakan yi tunanin wacce iriyar ko kuma me yake tunanin zai fara yi a kai. Wasu za ka ga sun taho ne da zeal ɗin kasuwa su yi tallata kasuwancinsu, wasu kuma siyasa. Ga shi nan dai abubuwa kala-kala. Tun dama abin da ya ja hankalina na fara Facebook tun a wannan lokacin ina secondary school, shine siyasa. Kuma alhamdulillahi daga farawa zuwa kawo wannan lokaci akwai nasarori da yawa da ƙalubale ga shi nan ta ko'ina.
Me ka fi wallafawa a shafinka na Facebook?
Abin da na fi wallafawa gaskiya, tallan 'yan siyasa, yaɗa manufar jam'iyyar da nake goyon baya da kuma wanda nake ganin na ɗauke su iyayen gida a siyasa, shi na fi.
Na'am, wani zai ce ya tsarin tallan 'yan siyasa yake kasancewa a Facebook, ya abin yake?
To, yana da kamar daki-daki ne. Tsakani da Allah, a wannan lokacin da muke ciki, kusan zan ce wanda suke tallata 'yan siyasa a kafofin sada zumunta sun kamar zan ce sun waye a kan baya. Yanzu kafin ka fara tallan mutum za ka zauna da shi ko kuma shi zai neme ka ma, saboda ya ga misali followers ake kallo ko wani abu makamancin haka, za su kira ka ku yi zama, ina so ka yi min abu kaza, nawa kake ganin zan biya ka? Wanda ba ruwanka da wanda suke bibiyar ka ko me ƙalubalen da za ka fuskanta, kawai aiki ya kira ka ka yi mai za ka yi. Akwai kuma ra'ayin kanka, misali ina kallon wane ya cancanta zan yi shi. Amma mafi akasarinmu tsakani da Allah, wanda aka biya ka shi ka fi tallatawa, sabida rayuwar yau da gobe za ka ga ko su 'yan siyasan idan an zaɓe su sun tafi, farko dai sai ya fara azurta kanshi, iyalinsa, wace makaranta 'ya'yansa suke, zai yi promoting ɗinsu to the next. Matarsa tana hawa mota ba ta da ita zai sai mata, ka gane, zai fara gina kansa kafin. To ka ga dan ka zo za ka yi tallan shi ka ce kun yi ciniki ya biya ka, ina ganin ba wani sabon abu ba ne.
Yanzu misali daga nan zuwa zaɓe ya rage aƙalla watanni 1 zuwa 2. Idan ɗan takara yana so a tallata shi, nawa zai iya biya?
To ya danganta. Akwai teamwork wanda ba kai kaɗai ba, wanda za a zaɓi wasu fitattun mutane haka a yanar gizo wanda ake ganin handle ɗinsu yana da ƙarfi, za a iya haɗa su a yi musu kuɗin goro. To shi ya danganta. Idan kai aka nemi ka yi, Ka gane, kamar ka fi mutunci akan ka je ka yi kana so ya yarda da kai, in an ce ya biya ka. To ya danganta, wasu idan aka neme su, misali mutum biyu, uku, huɗu, wasu ana iya ba su miliyan 1 fin haka. Amma gaskiya in dai ku kuka yi initiating ɗin abun, wai kuka gina, misali kuke so ya karɓi tsarin naku ku yi shi, to fa sai yadda kuka gani.
To kamar wane ƙalubale ka fuskanta a harkar siyasa a kafar sada zumunta?
Gaskiya da yawa. A wannan siyasa da muke ciki, ko in ce tallan 'yan siyasa a shafukan sada zumunta, akwai ƙalubale da yawa. Ni ɗin nan an taɓa yi min barazanar kisa a wannan shafi, wanda har ta kai ga an zo gidanmu, an sa ko an biya a kashe ni. To ni wanda aka turo na san su, inda kana siyasa idan 'yan daba ne ka san su, ko me yawanci sun san ka, ka san su. Suka zo tun 12n dare, sallama a gidanmu, na fito, suka ce ga abin da aka aiko su su yi mun da makamansu a hannu. Ce to na san shi, muka na kira sunan ya ce na san ka, ka san ni, ga abin da aka turo mun zo kawai in ka fito mu yi maka kaza. Ce amma ba za mu iya ba saboda mun san alaƙar da kuma ba ko cika na ba su ba. Suka ce shi ma akan kuma posting ne akan social media, saɓanin ra'ayi da kai da wani babban ɗan siyasa. Amma daga haka kuma da suka gaya min ga abin da aka zo, na ce to ku yanzu me kuka yanke? Suka ce gaskiya ba za mu iya ba. Na ce to shikenan, shi wanda ya turo ku ku yi wannan abun ku gaya masa zan zo har inda yake, sai yi min abin da zan yi a gida. Kuma da muka je sai abin ya zama kamar raha, so na bar shi ya wuce, tunda har ya yarda, misali ya ban haƙuri ya ce da Allah shi ma ran shi ne ya ɓaci. To sai muka zo muka sasanta a tsakaninmu da shi, kuma aka ci da gaba da al'amura. Abu na biyu shine shi ma dai duk akan posting, misali za ka yi abu DSS ko wani abun, misali idan kana da ƙimar da ko kana da wasu manya kusa da kai da ba za a iya a zo a kama ka ba ko wani abu, to za a iya ba su nambar ka, ka gane, su kira ka su ce mu ne kaza daga sashi na kaza, ka yi abu kaza, ka gane, wanda ya kai wa abun ko kuma wanda abun gugar zana yake ya ce da Allah yana ganin mutuncinka, wannan abun ka cire shi akan abun da to kaga tun duk mutumin da ya biyo maka ta nan za ka yi ƙoƙari ka ga ka cire dan kuma a ci gaba da mu'amala. Amma dai kawo yanzu gaskiya ba wani ƙalubale da na taɓa fuskanta wanda za a ce an kama ka ko wani abu sanadiyyar rubutu a shafukan sada zumunta, gaskiya babu.
To akwai wani rubutun da ka taɓa yi kuma daga baya kai nadamar yin sa?
Eh, akwai. Akwai a fitar sanatan Kano ta tsakiya na yanzu daga lokacin ina jam'iyyar NNPP. So ya bar again NNPP, muna tare, ya koma jam'iyyar PDP.
PDP.
To a lokacin ban san me ya kai ni ba, idan na kwafi rubutun mutum ina yin screenshot evidence, saboda idan wani abu ya biyo baya ba ni ne ba, kwafa na yi.
Ko ya ce shi bai yi ba.
To da na yi aka ce batu ne na ko an siya mai gida a Abuja ko menene. To da na kwafa na ɗora, ba akwai hadimansa, ban sani suna cikin friend ɗina, suna following ɗina ko kuma dai, sai kiran waya, kaza kaza kaza, za mu sa a ɗaure ka, za mu sa a wulaƙanta ka, kaza kaza kaza. To kuma mistaken ɗin da na yi lokacin da na kwafi rubutun, ban yi screenshot ɗin wanda ya yi rubutun ba. So da suka kira ni, kuma wanda suka kira ni ba wanda nake mu'amala da su a gidan ba ne. Ce suna na wane wane kaza kaza, kayi kaza, meye hujja ka? Kuma ba hujja, tunda shi wanda na kwafo rubutun ban yi screenshot. Sai na ce ku yi haƙuri. Na je na goge shi, shikenan zance ya wuce.
Waɗanne nasarori ne kuma ka cimma a wannan harka?
Gaskiya da yawa. A yanzu ina aikin gwamnati wanda siyasa ce ta kawo min shi. Ina zaune a gida aka kira ni a waya, ni ban ma san aiki ba ne. Kamar yadda muke zaune da kai, ina zuwa aka ce cike wannan form ɗin. Watan yana yi na ji albashi.
Abin nufi baka fara zuwa aikin ba kuma?
Kusan tun 2000, no, ba haka ba ne, ba kamar baka fara zuwa aiki ba ne. Ai da na ba da, da na cike form ɗin, ka gane, an ban appointment ɗin. Amma abun irin ya bani mamakin irin a cikin kafin 7, kafin 10 ga wata ne ma.
Aka kira ni aka bani fom ɗin. So kafin 15 na je na yi rahoto inda aka ban abu na ɗin, kuma wata yana yi na ga albashi, sai abin ya zama mun kamar sabon abu.
Wani sabon abu kenan. Eh.
Shine abu na biyu shine misali muhallin da na yi shi ma da siyasa tsakani da Allah na same shi, ko kuma in ce nake kan kammala gininsa. Sai abu na uku, misali in ka tafi, misali kana Abuja ka je ziyara ko wani abu, to duk kusan wanda ka je gurinsa za ka ji kana so ka gabatar da kanka, zai ce kai ne wane wane dama, ka gane? Inda baka taɓa tunani ba in ka je sai a kira sunanka, yauwa, sai ka ji mutum ya riƙe sunanka, wanda alhamdulillahi a nasarori da yawa sun samu ta silar ita wannan harka, sai dai mu gode wa Allah kuma da addu'ar Allah ya yi mana jagora.
Wato ka samu sanayya. To baka yi batun iyali ba.
Bani da aure.
Eh, yanzu misali a cikin Facebook wace ce babbar aminiyarka?
Ina kan yi. Babu.
Kwata-kwata?
Babu wallahi.
To a cikin waɗanda kuke ɗan mu'amala a Facebook akwai wadda kake ganin ka yaba da hankalinta?
Eh to, akwai mana, suna da yawa.
Akwai wadda kake ganin za ka iya aura a ciki?
To, akwai wadda muka haɗu da a Facebook ɗin ma, ka gane, mun kusa yin auren kuma dai aka zo aka Allah bai ba.
Eh, Allah bai yi ba. Yanzu misali da wace ce wadda kuka fi jituwa da ita a Facebook?
Ai ni gaskiya a Facebook ba wadda muka fi jituwa da ita. Kawai dai akwai abokanan dariya, dan kai posting wani comment ɗin da ake maka, ka gane? Za ka ga wasu sun biyo baya tunaninsu kana da mu'amala da wanda suke maka comment ɗin mata, amma gaskiya babu.
A baya an ga ka shiga jam'iyyar NNPP kuma daga baya dai ka ƙara komawa gidanka na tsamiya, za a ce kenan APC, wai me ya faru?
A siyasa akwai wani abu da ake cewa abin da yake a gidan Goje shine a gidan ƙaura. Lokacin da na bar APC mun yi tallan Right Honorable Kabiru Alhassan a matsayin takarar gwamna, so Allah bai ba. Da kuma ita kasan siyasa duk lokacin da aka yi wa mutum laifi ga ya hasala. To a lokacin ya convincing ɗina da wasu cewa mu zo mu tafi ita jam'iyyar. Na zauna na yi tunani da wasu mutanen wanda muka yi harkar, muka ga ya dace mu bi shi. To bayan bayyana fitar tata da sauran mutane daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar NNPP, akwai ƙalubalen da muka fuskanta ita kanta a jam'iyyar NNPP. Mu tsakani da Allah akwai kujerar da muka tafi nema, ka gane? To aka zo aka yi wani juyin juya hali ba mu same ta ba. Muka haƙura muka ci gaba da bin umarnin jam'iyya da tallanta. To abin da muka sani ko muka fi ƙwarewa a kai shine harkar online. To ita kuma gaskiya a Kwankwasiyya ba a yarda da tsarin shugabanci ba. You know? Yanzu a APC yanzu akwai ƙungiyar Kano State Social Media, tana da director, ka gane, daga ward har zuwa state.
Kamar ya kenan?
Akwai su APC New Media, su Ganduje New Media Promoter da sauransu. To kamar a tsarin Kwankwasiyya ba a yarda kai wannan ba. You know? Yanzu idan ka duba wanda aka ɗauka aka ba abun, kamar tsohon ɗan takarar ɗan majalisa ne na Ungogo da Minjibir, kuma tsohon custom ne. Ya haife ni, ya haife ni, ya haife ni, ya haife ni.
Shi wa kenan?
Akwai wani Muhammad Tajo.
Muhammad Tajo.
To kaga shi aka ɗauki ragamar, wanda ku matasa ne, tunanin mutane ya buɗe, ka gane? Ya kamata a ce matashi aka ɗauko aka samu shi ne daidai da
Ba ka ganin kamar cewa su a Kwankwasiyya kowa ma da yake cikin bin ɗariƙar ɗan social media ne, shi yasa ba a da buƙatar sai an zo an yi wannan ƙungiya kaza ƙungiya kaza?
Ai shi shugabanci yana da muhimmanci a harkar, ba ma harkar siyasa ba. Ko kai yanzu da kake ɗan jarida, ai ina tunanin a jihar Kano akwai ƙungiyar ku ta 'yan jaridu. Maybe a cikin ƙungiyar 'yan jaridun ma akwai ƙungiyar mata su ma daban, akwai kuma ƙungiyar matasan 'yan jaridu, ka gane? To a ba mutane su yi wa damar yin wannan abun, ina ganin kamar ci gaban su ne. Hanawar kuma kamar daƙile su ne gaskiya.
Misali a NNPP kun yi ƙoƙarin yin ƙungiya ne abin bai yiwu ba ko ya?
To ai ba za ta yiwu ba.
Me yasa?
Saboda kusan duk wanda ni ina bibiyar su, kusan duk wanda suke NNPP ni rabin abokanai na ba 'yan jam'iyya ta ba ne. So za ka ga kusan su ma abin da ya raba kan nasu ya kai ga har an ba wani shugabancin shine rigima.
Rigima ce a tsakaninsu, ina kallo wane shi yake son shugabanci, wane. To kusan ina jin wannan shi ya hassala su jagororin nasu suka ga kawai ya dace ma su ba wani shugabancin su huta ya jagorance su a matsayin kamar ciyaman.
Ai wani zai ce kuma ita ma APC ɗin an sha jin lokaci zuwa lokaci ana samun cece-kuce a kafafen sada zumunta, musamman idan an ce an ba da wani rabo na 'yan social media.
To ai ko ina ba ka raba shi da son rai na mutane. Ka gane, za ka ga mutane musamman ma lokacin da aka ce an ba da abu kaza, za ka ga ƙalubale ya biyo baya. Idan kai kana so a yi daidai, wancan baya so a yi, ka ga an haɗa abu biyu. To ka ga sai an tsaya an yi tunani. Daga ƙarshe abun ko dai ku yi daidai ko kar ku yi daidai. Amma duk lokacin da aka ce an kawo abu a raba, to dama dole ka ji an yi sama. Ka gane? Za ka ji ana ta kaza kaza kaza, amma kuma daga ƙarshe za ka ga yawanci an samu maslaha.
Yanzu wa kake talla a APC?
Eh, ina tallan ɗan takarar gwamnan jihar Kano, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da mataimakinsa Alhaji Murtala Sule Garo. Kusan gaskiya su na fi tallatawa. Ban ma fiye za ka ga irin ko da yake kwana biyu ma ni na fi ba ma na yin rubutun tallan 'yan takarar saboda kusan mutane ban san me ya ta'allaka sun fi son abun nishaɗi. Labari me yake ciki a yau, me aka yi, ka lalubo musu ka sa.
Amma kamar an ga kuma ka ɗauko tallan AA Zaura.
Wannan kuma wani tsari ne na shi ya neme mu ya ce mu mai. Ka gane? Ai ita dama social media kusan haka take. Maybe idan kana zaune za ka ga ƙalubale ya taso maka ko wani abu makamancin wannan, to baka da ma'aikata. Su kuma wanda za ka kira ka ce su zo su yi maka, maybe ka gamsu sun yi wani abu a baya wanda yake abun ya ƙayatar, an yi shi daidai bisa tsari, sai kuma ka kira su su zo su yi maka.
A ƙarshe ɗazu kai magana cewa shi Alhassan Rurum shi ya ja ku zuwa NNPP, to waye kuma ya jawo ku zuwa APC?
To wanda ya ja mu zuwa APC, Injiniya Abdullahi Garba Ramat, shugaban ƙaramar hukumar Ungogo, mun yi magana da shi, wanda a lokacin da abun ya fita ina sani na bar hotunan sai kusan 11n dare ko 12. Sabida ka tashi da baƙon abu misali ba kamar da rana haka ko da wani abu ba. To kwatsam mutane suka tsinci cewa na bar jam'iyyar NNPP na dawo jam'iyyar APC, kuma alhamdulillah za ka ga kusan duk wanda suke ta magana a kai za ka ga murna suke tayawa. Ka gane? Kamar wani baƙon abu ya same ka. To alhamdulillah.
To muna godiya Malam Sagir da ba mu wannan lokaci naka muka yi wannan tattaunawa. Kuma mun gode sosai da fatan idan hali ya yi mun ƙara gayyata ka za ka ƙara shigowa wannan fili.